Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 9. Darasinmu na yau wasu ainihin haruffa ne muka zo da su guda biyu wanda ya kamata a ce mun iya bambanta su, mun gane ma'anar kowanne. Wannan haruffan su ne, na farko shine fi, fi. Na biyu shine ala, ala. Shi fi a turance yana zuwa da ma'ana in, in, wato da Hausa cikin, cikin. Shi ita kuma harafin ala a turance ma'anar shi shine on, da Hausa kuma shine akan ko kuma saman. Da haka wa'annan haruffan su ne muke so za mu yi bayani a kansu da inda suke zuwa a cikin jumla. Ga misali kamar haka. Aina Muhammad? Aina Muhammad? Where is Muhammad? Where is Muhammad? Ina Muhammadu? Ina Muhammadu? Huwa fil ghurfati. Huwa fil ghurfati. He is in the room. He is in the room. Yana cikin ɗaki. Yana cikin ɗaki. Kun ga sai muka ce huwa fi, kun ga ga kalmar fi ta zo. Sannan a turanci sai muka ce he is in, ga in ta zo. Da wasu kuma sai muka ce yana cikin, kun ga cikin ta zo. Huwa fil ghurfati, he is in the room. Yana cikin ɗaki. Ga misali na gaba. Aina Aminatu? Aina Aminatu? Where is Amina? Where is Amina? Ina Amina? Ina Amina? Hiya fil matbakhi. Hiya fil matbakhi. She is in the kitchen. She is in the kitchen. Tana cikin kitchen. Tana cikin madafa. Tana cikin madafa. Kun ga ita ma nan haila an ce hiya fi, a turanci aka ce she is in, da wasu kuma sai muka ce tana cikin. Dan haka fi shine ma'anar cikin. Ga misali na gaba. Ainal kitabu? Ainal kitabu? Where is the book? Where is the book? Ina littafin? Ina littafin? Huwa ala sariri. Huwa ala sariri. He is on the bed. He is on the bed. Yana kan gado. Yana kan gado. To idan muka duba za mu ga da bambancin wancan misalin da wannan. Domin wancan misalin na fi ne, wannan kuma na ala ne. Kun ga sai aka ce huwa ala, a turanci kuma aka ce he is on, da wasu kuma aka ce yana kan. To ko ka ce kan ko ka ce sama, duk on da ala kusan ma'anar haka take. Ala sariri, on the bed, kan gado. Huwa ala sariri, he is on the bed, yana kan gado. To wannan su ne kalmomin a haruffan da za mu yi magana a kansu, shine fi da ala a taƙaice. Sababbin kalmomi. Wa'annan sababbin kalmomin, kamar yadda muka saba, mukan kawo kalmomin da yake ana buƙatar mu haddace su don su zamo mana Jali na ainihin yaren Larabci a gare mu da kuma Turanci don mu yi magana da su. Wa'annan kalmomin su ne: akwai na farko al-ghurfatu, al-ghurfatu, room, room, ɗaki, ɗaki. Na biyu as-sarir, as-sarir, bed, bed, gado, gado. Na uku al-matbakh, al-matbakh, kitchen, kitchen, madafa, madafa. Kalma ta huɗu fi, fi, in, in, cikin, cikin. Na biyar ala, ala, on, on, akan, akan. Masha Allah. Wa'annan kalmomi kamata ya a ce muna daurewa muna haddace su, saboda za su taimaka mana ƙwarai da gaske wajen maganganunmu ne da kullum Larabci. A ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussa da suka shafi Larabci da sauran darussa da suka shafi addini. Allah ya samu dace. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don shiga azuzuwanmu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.